Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Alhamis, 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu kan kudirin dokar zaɓe na shekarar 2027 da aka yi wa gyaran fuska. Gwamnatin tarayya ta rufe wajen haƙan ma'adanai sakamakon yawaitar mutuwar mutane a jihar Filato. Shugaba Tinubu ya buƙaci Musulmai da Kiristoci su yi amfani da lokutan azumi wajen roƙon Allah. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta ce za ta janye dakarunta kimanin 1,000 daga ƙasar Siriya nan da watanni 2 masu zuwa. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu kan kudirin dokar zaɓe na shekarar 2027 da aka yi wa gyaran fuska. Tinubu ya sa hannu ne kan dokar da ta ƙunshi ƙa'idojin yin zaɓukan tarayya da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi a gaban manyan jami'an gwamnati. Shugaba Tinubu ya ce babu batun siyasa a cikin gyare-gyare, illa lamari ne na bin tsari da ƙoƙarin cike gibi da kuma samar da tsaftatacciyar hanya ga masu tsarawa da kuma masu yin zaɓuka. Tinubu ya sa hannu kan dokar ne a Abuja, kwana guda bayan hargitsin da aka samu a zaurukan majalisar tara batun amincewa da gyaran da aka yi wa dokar, wadda majalisar dattawa da ta wakilai suka amince da ita a ranar Talata, ta ba da damar tura sakamako daga rumfunan zaɓe ta na'urori da kuma ta takarda kamar yadda aka saba. Rahotanni sun nuna cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu a ranar 20 ga watan Fabrairu, sannan na gwamnoni da na 'yan majalisu da jihohi a ranar 6 ga watan Maris na shekarar 2027. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci al'umma Musulmai da Kiristoci su yi amfani da lokutan azumi wajen roƙon Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin Najeriya. Tinubu ya buƙaci haka bisa lura da ranakun fara azumin Musulmai, wato Ramadan, da kuma na Kirista a rana guda, wanda an ɗauki lokaci ba a ga hakan ba. Yanzu haka dai wasu shugabanni sun nuna cewa wannan wata dama ne da dukkanin addinin biyu su yi wa ƙasa addu'a. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kuma ƙara kira ga 'yan Najeriya su haɗa kai domin samar da damar zaman lafiya, wanda hakan zai taimaka wajen nasarori a dukkanin matakan rayuwa. Gwamnatin tarayya ta rufe wajen haƙar ma'adanai sakamakon yawaitar mutuwar mutane da ake samu a ƙauyen Zurak da ke ƙaramar hukumar Wase ta jihar Plateau. Ministan ma'adanai Dele Alake ya sanar da haka ta bakin kakakinsa Segun Tomori, jim kaɗan bayan tawagarsa ta kai ziyarar jaje ga gwamna Caleb Mutfwang na jihar. Dele Alake ya kuma ba da umarni a rufe wajen haƙar ma'adanan da ke da lasisi a ƙaramar hukumar Wase, tare da cewa za a gudanar da bincike akan faruwar lamarin wanda ya janyo mutuwar mutane da dama. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya buƙaci 'yan Najeriya su tabbatar sun zaɓi shugaba na ƙwarai a zaɓen shekarar 2027 da ke ƙaratowa. Sanata Shehu Sani ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da manema labarai a Kaduna. Wakilin labaran SVTV Muryar Gaskiya Muhammad Tukur Abdullahi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Well, as a democracy, we believe that
Sanatan ya ce dukkan kowane ɗan Najeriya yana da daman da zai zaɓi shugaban da zai mulke shi. Ya ce an daɗe ana juya wa mutane ƙwaƙwalwa ta yadda za ka ga wasu na da ɗan takarar da suke so su zaɓa, amma daga bisani sai ka ga an canja musu ra'ayi a kan ɗan takarar da suke so su zaɓa. Ya ce wasu 'yan siyasan sukan zo su tallata wa mutane ɗan takararsu, su nuna masu shi a matsayin adalin shugaba, su zaɓe shi, amma daga bisani su da kansu za su dawo suna zagin ɗan takarar da suka tallata wa mutane su zaɓe shi saboda ya ƙi biyan masu wasu buƙatu da suke buƙata a wajen shi.
So if you are asking for a messiah,
Don haka Shehu Sani ya kira ga Al'umman jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya da su yi karatun ta natsu wajen zaɓa ma kansu shugaban da zai mulke su, da su daina bin ra'ayin wasu 'yan siyasan wanda sukan canja masu ra'ayi wajen zaɓen wanda suke so da kuma suna tunanin zai yi masu adalci a gudanar da shugabancinsa. Sani ya ƙara da cewar dukkan gurɓatattun 'yan siyasa suna cikin mutane ana tare da su, amma gane su abu ne mai wahala. Ya ce lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su fito su kakkaɓe gurɓatattun 'yan siyasar nan da suke cikin al'umma. Daga ƙarshe ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi ƙoƙarin zaɓa ma kansu shugaba na gari mai adalci wanda zai tausaya masu a cikin mulkinsa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Tukur Abdullahi daga gidan talabijin na SVTV.
Gwamnatin tarayya ta ce tana kashe sama da naira biliyan 10 wajen koyar da sana'o'i ga ɗalibai a faɗin Najeriya. Ministan ilimi Tunji Alausa ya bayyana haka a jihar Lagos tare da cewa kowane ɗalibi na samun tallafin naira 45,000 a duk wata. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta kuma ƙulla yarjejeniya da ƙasar Singapore domin tura malamai ƙaro ilimi musamman akan koyar da sana'o'i. Idan ba a manta ba, a shekara ta 2025 gwamnatin tarayya ta ce kowanne ɗalibi na makarantar ƙere-ƙere za a riƙa bashi kuɗaɗen alawus duk wata. Babban daraktan da ke kula da harkokin ilimin yara na yammacin Afirka da kuma Bankin Duniya, Latif, ya yaba da ƙoƙarin Najeriya wajen magance rashin aikin yi a tsakanin matasa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta saki tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El-Rufa'i. Rahotanni sun ce bayan sakin da hukumar EFCC ta yi, hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ICPC ta ƙara kama shi. Idan ba a manta ba, El-Rufa'i ya kasance a ofishin shalkwatar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da ke Abuja domin amsa wasu tambayoyi. Tun da farko dai gwamnatin tarayya ta maka El-Rufa'i a kotun birnin Abuja bisa zargin sa da laifin yin kutse a cikin wayar mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan SVTV muryar gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla. Bashin da Babban Bankin Duniya ya ce yake bin Najeriya da wasu rassansa ya karu da biliyan 1 da miliyan 900 a cikin shekara guda, wanda hakan na nuna bashin ya karu da dala biliyan 18 da miliyan 700 daga 31 ga watan Disambar shekarar 2025. Rassan bankin sun fidda alƙaluman ne daga ƙarshen ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2025, inda suka ce damar da ake ba Najeriya na karɓar bashi na daga cikin dalilan da suka sa ta riƙa dumbazar bashin har ya ƙaru zuwa dala biliyan 1 da miliyan 800 a ƙarshen shekarar ta 2024, lamarin da ke nuna bashin na ƙaruwa da kashi 11.1 a shekara. A cewar wani rahoton sabon alƙaluman kuɗaɗen da wasu cibiyoyi suka fitar, ƙaruwar bashin na nuna gwamnatin tarayya na ƙoƙarin lalubo wasu hanyoyi domin ta samu kuɗaɗe, wanda hakan ya saɓawa harkokin kasuwanci na duniya. Haka ma alƙaluma sun ce Najeriya ita ce ƙasa ta uku a duniya da suka fi karɓar bashi, sai dai ƙasar Bangladesh da ake bin bashin dala biliyan 23 da kuma Pakistan da ake bin dala biliyan 19 da miliyan 400. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya farfaɗo da martabar jihar Kaduna a idon duniya. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna Ahmad Mai Yaƙi ya bayyana haka a cikin shirin Gata Sarai na gidan talabijin na SVTV muryar gaskiya da ke Kaduna. Wakilinmu Muhammad Tukur Abdullahi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Idan har muka ce za mu mai da hankali kan yanayin da ya tsinci jihar Kaduna, ina ga za mu yi shiri ba kashin wannan ba, za mu yi shiri daban-daban muna kan maganin halin da ya tsinci jihar Kaduna, saboda ya tsinci jihar Kaduna ne a matsayin shi na shugaba jajirtacce, sai bai mai da hankali kan kokawa ba na halin da ya tsinci jihar Kaduna, saboda a inda ya tsinci jihar Kaduna, da ba dan Allah ya sa yana da Fakira da ilimi da basirar da jagoranci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ba, da ko albashi ba mu iya biya jihar Kaduna.
Ya ce idan aka yi duba da jihar Kaduna a da, ɓangarori da dama wayyo Allah suke, amma a yanzu kowa sai san barka saboda ƙwarewar salon mulkin na Gwamna Uba Sani.
Kafin mu kai ga, tunda muna batun yanayi ne, an tsinci jihar Kaduna kowa na wayyo wayyo, ba daga ma'aikata ba, ba daga sarakuna ba, ba ga malaman addini ba, ba 'yan jarida ba, ba 'yan siyasa ma. Kowa yana wayyo saboda an riga an matse, ana ta cikin wani yanayi.
Ya ƙara da cewar idan aka yi duba da ɓangaren ilimi a jihar na Kaduna, ya san iyaye da dama suna ɗauke yaransu daga makarantun da ke jihar Kaduna suna kai su wasu jihohi domin su yi karatu saboda tsadan karatun da ya addabi jihar Kaduna.
Tunda muna maganan talaka ne.
Na'am.
Bari in gaya maka abin da gwamnati ta yi kai tsaye.
Na'am.
Na gaya maka 'ya'yan talakawa an kai yanayi a jihar Kaduna karatun gaba da sakandare ma ya gagare su.
Na'am.
Saboda tsawwala kuɗin makaranta da gwamnatin baya ta yi.
Na'am.
Gwamnatin mai girma Malam Uba Sani ta zabtare kuɗin makaranta daga kashi 100 zuwa aka zabtare kusan kashi 50 na wannan kuɗaɗen makaranta.
Na'am.
Bayan an zabtare shi, akwai waɗanda duk da zabtarewar, saboda yanayin su Allah ya sa ba za su iya biyan kuɗaɗen ba. Gwamnati ta ɗau wasu matakai na ba da gurbin wato karatu da ake cewa scholarship. Sai da gwamnati ta kashe kusan rabin biliyan wurin tallafawa ɗalibai da karatu a nan gida da ƙasashen ƙetare.
Kwamishina ya ƙara da cewa idan aka yi la'akari da ɓangaren tsaro, Gwamna Uba Sani ya kawar da kusan kashi 90 cikin 100 na rashin tsaro da ya addabi jihar, musamman ma irin su Birnin Gwari da wasu sassan jihar inda a yanzu za ka iya zuwa ko cikin dare ne. Ya ce kuma a ɓangaren kasuwanci, gwamnan ya sama ma 'yan kasuwa walwala ta yadda za su ji daɗin gudanar da kasuwancin su, inda gwamnan ya janyo ra'ayin 'yan ƙasan China da za su kafa katafaren wajen kiwon kaji da kuma yin kwai, wanda akalla sama da mutane 10,000 'yan jihar Kaduna za su samu aikin yi.
Gwamnatin jihar Kaduna, alhamdulillahi, because sanda mai girma gwamna ya zo, ya zo ne ya tadda jiha da take fuskantar matsala na tsaro.
Na'am.
Matsala na tsaron da daga nan zuwa Abuja, ko daga nan zuwa Birnin Gwari, ko daga nan zuwa kudancin jihar Kaduna, ko daga nan zuwa wasu wurare kusan ya gagara.
Na'am.
Sai ka ga an kai lokacin da akwai jirgin sama ma da mutane ke hawa su tafi zuwa Abuja.
Na'am.
Akwai sanda jirgin ƙasa da ke kuma ɗaukan mutane ma, saboda matsalar tsaro aka tare shi, aka yi garkuwa da mutane.
Na'am.
Birnin Gwari da tafiya ne ba tafi tsawon kilomita wato da zai ɗauke ka awa 1 zuwa awa 1 da rabi ba, ya koma mutane sai sun zagaya ta jihar Niger, su zagayo ta Kontagora, su biyo ta Tegina, sannan su zo Birnin Gwari. Tafiyar awa 1 da rabi ya koma tafiyar awa 9. Manomanmu a yankin Birnin Gwari da Giwa noma ya gagara.
Haka kuma Mai Yaƙi ya yi kira ga al'umman jihar Kaduna da su ƙara baiwa mai girma gwamna haɗin kai, domin ta haka ne zai ji daɗin gudanar da aikinsa a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Tukur Abdullahi daga gidan talabijin na SVTV.
Jarumar fina-finan Najeriya Rosy Meurer ta maida martani akan kalaman da ke yamaɗiɗin cewa auren Tonto Dikeh da Olakunle Churchill ya mutu. Wannan dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan ta musanta cewa ta san wani abu ko ta haɗu da Tonto Dikeh a lokacin da take da aure da Churchill. Tsaffin ma'auratan sun rabu ne a shekara ta 2017 bayan ta zargi Olakunle da yin aure da Rosie, bayan shi ma ya zargi cewa ƙawaye ne. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙasar Amurka ta ce za ta janye dakarunta kimanin 1,000 daga ƙasar Siriya nan da watanni 2 masu zuwa.
A cewar wani rahoton kafafen yaɗa labaran Amurka suka fitar, Amurka za ta fice daga ƙasar ne bayan gwamnatin Siriya ta kammala daidaita harkokin ƙasarta, musamman yadda dakarunta ke ƙara samun galaba akan 'yan tawayen Kurɗawa. Yanke wannan hukunci na zuwa ne bayan dakarun Amurka sun fice daga sansaninsu da ke ƙasar Siriya da Al-Tanf da Al-Shaddadi, wajen da Amurka ke amfani da shi wajen yin haɗaka domin yaƙi da ƙungiyar IS. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu kan kudirin dokar zaɓe na shekarar 2027 da aka yi wa gyaran fuska. Gwamnatin tarayya ta rufe wajen haƙan ma'adanai sakamakon yawaitar mutuwar mutane a jihar Filato. Shugaba Tinubu ya buƙaci Musulmai da Kiristoci su yi amfani da lokutan azumi wajen roƙon Allah. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta ce za ta janye dakarunta kimanin 1,000 daga ƙasar Siriya nan da watanni 2 masu zuwa. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.